Tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine baya fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu suna ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi. Kuma in yayi min kuskure, zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai. Ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa. Tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine baya fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu suna ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi. Kuma in yayi min kuskure, zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai. Ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa. Tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine baya fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu suna ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi. Kuma in yayi min kuskure, zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai. Ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa. Tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine baya fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu suna ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, Na sanya mudaratan lisawmi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi, kuma in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai, ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine ba fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu sai ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi, kuma in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai, ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine ba fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu sai ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi, kuma in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai, ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba. Ba za ka taɓa tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine ba fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura, ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu sai ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi, kuma in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah: fa'fu anhum wasfah.
Kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai, ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba, ba za ka taɓa tona asirin mutum yana ƙara tunzura shi ya lalata masa ɗabi'u. Ɗabi'ar ɗan adam shine ba fitowa fili yana bayyana laifi. To abin da ake so, in bai fito fili ba, kai kuma kada ka yi me, ka keta masa sutura ka ce ai kaza yake, ai kaza yake. A'a, bi ta baya inda yake ɓoyewa ɗin, ka je ka yi masa faɗa da nasiha don ya gyara. Amma idan ka riga ka tona ma asiri, sai a to yanzu sai ma an san aina, bari kawai yayi a fili, ka sake mai dilmiyar da shi. Halaye abubuwan nan guda uku game da abokina, na sanya mudaratan lissaumi was salawati, su zanto daidai da sallah da azumi. Muwasatuhu, taimakonsa a lokacin da ya fada kunci, na yi alkawari zan taimaka masa, kamar yadda na tsaya zan yi azumi, zan yi sallah. To in dai dan uwana ya fada kunci, zan taimake shi. Kuma in yayi min kuskure, zan yi masa afuwa. Na yi alkawari, in yayi min kuskure zan yi masa afuwa. Dama haka Allah ya gaya manzo Allah, fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, kai haƙuri. Na uku ya ce wa tarku ibtizali sirri fil khalawati, sannan zan bar bayyana sirrinsa da yake yi a ɓoye na aibi, ba zan faɗa ba a ji. Saboda haka duk abin da kai min, tun da dai kai ɗan uwana ne, zan yi maka afuwa in kau da kai, ba zan yi maka mu'akhadha in ce sai na kama ka da laifi, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Yana ta shaida mana cewa in dai zaka lissafa kurakuran ɗan uwanka da abokinka, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya, ba wanda ba zai ɓata maka ba, ba za ka taɓa.